Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Aminci TV, muna ɗauke da nasihohi na Ramadan. Wato akwai wasu ladubba da ake so mai azumi ya kula da su. Na farko, ƙudurce falalar shi watan, saboda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan wata na Ramadan a cikinsa ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Da haka wannan wata yana da fifiko akan sauran watanni alal itlaq, babu wani wata da ya kai shi. Sannan a cikin wannan wata akwai Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wato Allah ya ce wato wannan daren na Lailatul Qadri ya fi watanni guda 1000, kuma a cikinsa mala'iku suke sauka, kuma aka saukar da Alqur'ani. A wani gurin a cikin Alqur'ani Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. To lailatul mubaraka din da Allah ya faɗa shine dai kuma Lailatul Qadri wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a ciki. Don haka akwai alaka mai ƙarfi tsakanin karatun Alqur'ani da kuma watan Ramadan wanda a cikinsa Allah ya saukar da Alqur'ani. Da haka ake so musulmi ya zama ya shagalta da karatun Alqur'ani. Iya daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan karatun Qur'ani a cikin watan Ramadan. Yana daga cikin abin da magabata suke, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato idan Ramadan ya zo duk wani karatu da wani darasi da ake yi sai a dakatar, sai a koma abin da ya danganci Alqur'ani, hadda Qur'ani, tafsirin Qur'ani, abin da ya kama da wannan shi ake yi kawai. Duk mai darasin fiqihu ko karatun lugha ko sira ko tauhidi duk sai a ajiye, sai a koma a kifu akan Alqur'ani, domin watan na Alqur'ani ne. Iya daga cikin abin da ake so musulmi ya kula da shi sallar dare. Sallar dare manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato duk wanda yayi sallar dare ta Ramadan, sallar asham ko tarawihi ko tahajjudi ko qiyam Ramadan, duk sunanta ne da bambancin lafuza, amma duk dai ma'anar su ɗaya. To wanda yayi wannan sallar kullum ba fashi, za a gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubinsa. Haka na shi kansa azumin da falalarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumci Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubinsa. Haka daga cikin ladduban da ake so a kula da shi, cin abincin sahur. In an ce sahur shine abincin da zaka ci ko abin da zaka sa a bakinka kafin fitowa alfajir da niyyar ɗaukan azumi. To sahur ɗin nan sai an kula da wasu abubuwa. Na farko, manzo Allah ya umarce mu mu jinkirta sahur. Ba a yin sahur a farkon dare, ba a yin sa ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ana jinkirta shi ne kamar yadda hadisin Zaid ya nuna. Yace mun ci abincin sahur tare da manzon Allah sallama, muka tashi muka je muka sallah asuba. Sai aka tambaye shi gwargwadon tazarar tsakanin cin abincin da kuma yin sallar kamar ya yake. To tunda shi Allah ramma ne mahaddaci Alqur'ani, sai ce gwargwadon yadda zaka iya karanta aya 50 ta Alqur'ani, wanda ba zai wuce minti 15 in yayi yawa kai minti 20 ba. Da haka ba a yin sahur a farko. Kuma sannan wanda zai ce shi sahur in yayi shi ma azumi ya fi bashi wahala. To ba dole ba ne sai ka cika cikinka da abinci. Ko ruwa ka sha, ko dabino ka ci, ko kunu ka sha, ko shayi ka sha, ko mai ka saka a bakinka da niyyar koyi da sunnar manzon Allah sallama, to kayi abin da manzon Allah ya yi umarni da shi. Domin ya ce bambancin azumin mu musulmi da bambancin azumin Yahudu da Nasara shine cin abincin sahur. Manzon Allah ya ce mana as-sahur kulluhu baraka fala tad'uhu. Shi sahur gaba ɗayansa albarka ne, kar ku bari, kar ku bar shi. Daga cikin abin da ake so mu kula da shi, kula da sallah ta farilla. Za ga waɗansu suna azumi kuma suna wasa da sallah, to an yi ba a yi ba. Daga cikin abin da ake so a kula da shi, wato buɗe baki da yin addu'a lokacin buɗe baki. Ana son a gaggauta buɗe baki da an kira sallah da rana ta faɗi, to sa wani abu a bakinka ko da ruwa ne. Sannan in ka samu dabino shine abin da aka fi so a yi buɗe baki da shi, ko kuma in ba shi ba duk wani ɗan itace za ka iya samu, ko lemo ko ayaba ko gwanda ko kankana ko yalo ne ka samu, za ka iya yin buɗe baki da shi. Amma dabino shine abin da aka fi so. Ba a so mutum sai ya yi sallah sannan zai buɗe baki. Ana so mu kula da waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji ya sanya mana azuminmu ya zama garkuwa ga barin shiga wuta, domin azumi yana kare mai yin sa ga barin shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa asiyamu junnatun, cewa azumi garkuwa ne, yastajannu bihil abdu minan nar. Bawa yana neman tsarin Ubangiji daga wuta ta hanyar yin azumi. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama, ka shirya da mu zuwa ga gidan aljanna. Wa sallallahu mubarak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.